الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 15 ga watan Al-Muharram a wannan shekara 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 1 ga watan 5 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 48, inda za mu tashi yau babu sadaqati tatawwu'i. Babu sadaqati tatawwu'i, babin da yake magana dangane da sadaka ta tatawwu'i. Idan an ce at-tatawwu'u a larabci fi'lu ta'at, aikata aiki na da'a shine at-tatawwu. Amma a cikin istilahin malamai abin da ake nufi da tatawwu'i kullu ibadatin aw qurbatin ghayr wajiba, dukkan wani aiki na da'a, dukkan wani aiki na ibada wanda ba tilas ba, wanda ba wajibi ba, shi ne ake kira da suna ne tatawwu'i. Sawan wannan abin sadaka ce, sawan wannan abin sallah ne, azumi ne, kowane irin ibada wanda ba ta dole ba ita ce ake kira da suna tatawwu. Tatawwu'i tana da matuƙar falala, sai yasa malam ya ware babunta a nan gurin, saboda kamar da malamai suka yi bayani, ayyuka na farilla da Allah ya ɗora wa mutum ya yi, kamar salloli guda biyar a yini, azumin Ramadana, aikin hajji sau ɗaya a shekara, a ko kuma a rayuwa gaba ɗaya, da kuma aikin wato abin da ya shafi a zakka da sauransu. Dukkan waɗannan al'amura a matsayin ka na ɗan adam a iya samun suka wajen aiwatar da su, ya zanto ka yi su amma ba su cika ba yadda ake buƙata. To idan kana nafila sai a ɗauko nafila sai a cika. Shi ne amfanin aikata ayyukan da'a. Don mai sallah ta nafila idan farilla ba su cika ba sai a ɗauko nafila sai a cika. Don mai azumin nafila idan Ramadan ɗin da aka samu tangarɗa, yayi zage zage, yayi ashariya, yayi ba daidai ba, sai a ɗauko nafila kuma sai a ƙara a kai dan a samu cika. Duk wanda yake zakka akwai tangarɗa a ciki, idan yana sadaka ta yau da gobe sai a cike wannan zakka din. Wannan shi da muhimmancin tasawuf. Idan ko mutum ya yi wancan daidai, to wannan sai ya ƙara zama falala akan falala kenan, nurun ala nur. Shi yasa Allah ya faɗakar zuwa ga sadaka ta tasawuf. Babu sadaqati tatawwu'i. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. فذكر الحديث. وفيه: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: sab'atu yudhilluhum Allah, mutum bakwai Ubangiji ta'ala zai musu inuwa, fi zillihi, cikin ƙarƙashin inuwarsa, yawma la zilla illa zillu, ranan da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Wata rana ce wannan? Ita ce ranar tashin kiyama, ranan da za a kusanto da rana kusa da kawunan mutane, tsakanin nisan inda rana take da kawunan mu bai fi mil ɗaya ba ko mil biyu, mil ɗaya ko mil biyu. Haka hadisi ya nuna cikin Sahih Muslim. Mai rawaito hadisin ya ce ban san ba abin da annabi yake nufi da mil, saboda akwai nisan tafiya wanda yake sananne a wurin mutane wanda ake kiransa mil, sannan kuma akwai irin tsofan nan da ake sa a cikin tandun kwalli, a dan tsofanin kwalli da shi a sa kwalli a sa a ido, shi ma ana kiran su suna ne mil. Mace to ko wancan annabi yake nufi ko wannan ban sani ba, ya dai ce mil. To kadara wancan ne mai tsawo, kaddara wancan ne mai tsawo mil ɗaya, rana tana kusa da kawunan mutane, ya kake ganin al'amarin? Mutane za su kasance gwargwadon yawan gumin da zai lallaɓe ka, gwargwadon ayyukanka. Akwai mutumin da gumi zai tsaya masa a ma'alwallantarsa a wurin ma'alwalla, akwai wanda zai kawo masa cibiya, akwai wanda zai kawo ƙirji, akwai wanda zai gumi a cikin ya nike ya fito, ya nike ya fito cikin guminsa. Ita ranar da babu inuwa sai inuwar Allah, ranar da babu sanayya, ranar da ba a tambayar mutum wa ka sani, wane ne baban ka, wane ne ka so ka sani, kana da wasuɗa, kana da alaka, kana da connection a sama da kasa, ba wani connection. Fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaaluna yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi Wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an wa la hum yunsarun. In ce ranar tashin kiyama. A wannan rana babu inuwa sai inuwar Allah. Manzo Allah ce mutum bakwai za a yi musu inuwa ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai ita. Fa zakar hadisa Ibn Hajar baya sai ya kawo hadisin gaba ɗaya, yana so ya kawo mana gabar magana da ta dace da babin da muke ciki. Yake fa zakar hadisa, sai annabi ya ambata hadisin har zuwa ƙarshe. Wa fihi, a cikin hadisin akwai inda ya kawo ɗaya daga cikin mutanen bakwai, yake wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da wani mutum wanda ya bayar da wata sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye ta. Lokacin da zai bayar da sadaka din sai ya ɓoye, bai bayar a bayyana ba, hatta la ta'lama shimaluhu, har ya zanto hagun ɗinsa ba ta san ba ma tunfiqu yaminuhu, abin da daman ta bayar. Hannun hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Wannan ta'abiri, wannan salon zance, manzo Allah ya yi don ya nuna ma'anar kaiwa matuƙa wajen ɓoye sadaka, saboda kadar ya shiga ciki. Dan ita sadaka ana buƙatar kamar kowane irin aiki ya kasance da ya bar shiga cikin mala ya haƙuri ka zauna haka in baka samu wata fita da gobe. An gane ko? Dan ita sadaka ana son a koyi ta. To wata sadaka sai ake nufi a nan gurin? Ubangiji ta ala dai yayi bayanin a iya bayyanawa, a iya koyewa. In tubdu sadaqati fa ni'mati wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Cikin suratul Baqara ke Allah ce in kun bayyana da sadaka ma dalla da ita, amma da za ku koye ta ku zo miskini a koye ba wanda ya sani, to wannan shine yafi dacewa kuma shi da alkhairi a gare ku. Sai malamai suke cewa ita sadaka iri biyu ce. Sadakar farilla ta zakka lalle mutum ya yi ta a bayyane, alal akalli saboda hikimomi guda biyu. Hikima ta farko, ya zanto wato ainihin ba ta yanke ka da cewa ba ka fitarwa, dan ka koya kanka tuhuma. Idan ka boya ba za mu gane ba, amma idan kai a bayyane, abin da a bayyane, fakiran da ke kusa da kowa ya samu ya ga an yi motsi, lalle dan an yi zakka, to kaga ba za a tuhumce ka cewa ba ka fitarwa ba. Na biyu kuma da mun koyawa attajirai ko uwanka cewa fa haka ake yi idan an samu. To amma sadaka ta nafila ta yau da gobe, ita wannan abin da aka fito shine a ɓoye ta. Shine manzo Allah ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya bayar da sadakan wata sadaka tasa, fa akhfaha, sai ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ya zanto hannun hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Inda zaka ga hadisin gaba ɗaya, sauran mutane guda shidan, annabi ya fara mai da mafarko imamun adil, shugaba mai adalci. Na biyu sabon na tafi ibadatu rabbihi, matashi wanda ya tashi kan bautar Ubangiji, giyar samartaka ba ta ɗauke shi ba. Wannan matashin mace ne ko namiji, saboda kwanakin da mutum ke cikin ƙananan shekaru, mace tana cikin ƙananan shekaru kanta na rawa ne, haka saurayi yana cikin ƙananan shekaru kuma kai suna fusga. To dukkan wanda giyar samartaka da yarinta da ƙuruciya ba ta ɗauke shi ya kai kuwa tsarin Allah ba, to wannan yana cikin mutane guda bakwai da za a ji ta iya ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Kaga yana cikin jin ƙarfi, yana cikin rayuwa, yana cikin samartaka, yana cikin kaza, duk abin da ƙararru da suke yi na yayi da shaƙatawa na sabo in ya ga dama zai iya yi, amma sai ya kawar da kai, ba dan baya so ba, sai dan shi yana hararo abin da ke lahira. Duk abin da kawayenta suke yi na shaƙatawa da gwangwajewa, ta san duk hanyar da za a yi a yi sako a ji daɗi din, amma sai ta kaucewa wannan tsari, ba wai dan ita doluwa ce a rayuwa ba, kanta ya waye a rayuwa, amma tana tunanin lahira, sai ta kaucewa wannan tsari. To kaga wannan lalle ya cancanta a kan mutum ƙarƙashin ina da babu ina sai ne Allah. Na uku, rajulun qalbuhu mu'allaqan bil masajid, mutumin da zuciyarsa ke rataye da masallaci, ma'ana zuciyarsa ba ta mantawa da masallaci. Salloli guda biyar da ake yi na yin mutum nan baya yadda ya yi su ba tare cikin masallaci ba, sai in wata larura ta sa kansa ta tafiya ko rashin lafiya ko waninsa, amma in ba haka ba lallai baya sakaci da sallar jami'i. Na gaba, rajulani tahabba billah ijtama alaihi wa iftaraqa alaihi. Na gudu kenan ko mutum biyu da suke ƙaunar juna bisa ga bin Allah. Kana son wani, wani na son ka, kana ƙaunar wani, wani na ƙaunar ka, ba dan wata fa'ida ta duniya da kuka gina alaka a kai ba, sai dan wannan nan yana riko da addinin musulunci yake ya kamata, da haka kai ma kuka kai shi ma yana son ka dan kai ma kana tsare dokokin Allah. Wannan ita ce soyayya mai dorewa. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Dukkan masoya ranar tashin kiyama zan zama abokanan adawa, Sai waɗanda suka gina alaƙa da soyayya akan jin tsoron Allah. Amma ka gina soyayya da alaƙa a mashaya, a gidan giya kenan, aka kulla kawance na zuwa gidan sinima, na zuwa yawon dandi, na zuwa kallon ƙwallon kafa, na zuwa wane ne, sai kuma ran tashin kiyama zai yi yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun, sashi zai zama abokin adawa ga kai. Kowa zai ce wani ka ha'ince ni, ka san abin da muke ba daidai ba ne ba, kadan da ka taka mana burki mana mu gyara shi yo kai wani yasa baka ce wata da ba. Kowa na zargin kowa ke da ranar tashin kiyama. Amma waɗanda suka haɗu a masallaci, waɗanda suka haɗu a wajen tafsirin Qur'ani, karatun hadisi, karatun fiqh, bin Allah, haɗuwa wajen kwamitin masallaci, kwamitin makaranta, haɗuwa wajen sharan makabarta, haɗuwa wajen dukkan wani aiki na alkhairi, to su ne garkuwar juna a ranar tashin kiyama. Illal muttaqina. Allah ta mu cike. Na biyar, rajulun zatu ra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Mutum ne wanda mace san kowa kin wanda ya rasa, zatu mansibin wa jamal, ma'abuciyar kyau, ma'abuciyar matsayi a zamaninta, sai killace da shi a wurin da babu kowa daga shi sai ita, cewa ya aikata alfasha da ita, yake da inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah. Wannan babban kabar ko ne, inni akhafu Allah. Ai da annabi ya ce bai samu yabo ba, amma za su mansibin wa jamal, annabi ce ga su da matsayi ga su da kyau, amma sai ce inni akhafu Allah. Nabi da su ne wannan rajulun tasaddaqa sadaqatan fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Na bakwai, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya ambaci Allah inda babu kowa daga shi sai ubangijinsa, idanun su suke zubar da hawaye dan tunanin azabar Ubangiji, dan tunanin aljanna, dan tunanin wuta, dan tunanin zunubansa. Ya tuno aljanna, ya ga abin da ke ciki, sai ya duba ayyukan sai ga kuma kadan in zai kai ciki ko da kai ba. Ya tuno wuta, ya ga abin da ke ciki, ya rinka jin kamar za a buɗe ne ya shiga shi kadai. Wannan mummune mai tsoron Allah kullum yana gina ibadarsa kan jin tsoron Allah. Mummuni mai takawa kullum ibadarsa ababe guda biyu ake buƙata: saharan aljanna, jin tsoron azaba. Idan ya tuno wuta sai ya rinka jin kamar shi kadai zai shiga, idan ya tuno aljanna sai ya rinka jin kamar an yi dan shi kadai. Kuma wuta ɗin nan sai sa ya bar zunubi, tuna aljanna sai ya sa shi ayyukan da'a. Kuma da waɗannan ababen guda biyu su ne ibada, shine aikata ayyukan da'a da barin ne ababen da aka duk abin da aka ce bari, ba abin da ke iya sa ka bar shi sai in ka tuna wuta. Duk abin da aka ce ka yi idan ka yi aljanna araha, aljanna a bagas, ba abin da ke iya sa ka yi wannan abin sai in ka tuno aljanna din. To mun ne da kenan, Allah ta mutu. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس. رواه ابن حبان والحاكم. An karɓo hadisi da uku daga Uqba ibn Amir, Allah ya kare da gare shi. قال يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa: kullu mri'in fi dhilli sadaqati, kowane mutum zai tsaya ne ƙarƙashin inuwar sadakarsa. Ya salam, zai tsaya ƙarƙashin inuwar sadakarsa a farfajiyar kiyama. An kulla rana, wanda ya sadaka da yawa inuwa da yawa, wanda ya sadaka kaɗan inuwa tara tara, wanda bai sadaka ba ba inuwa. Kullu mri'in fi dhilli sadaqati, kowane mutum zai tsaya ne ƙarƙashin inuwar sadakarsa hatta yusala bainan nas, har a gama hisabi tsakanin mutane. Wani har a gama hisabin yana rana, har dai ka san cewa ya shiga uku. Wani har a gama hisabin yana inuwa, daga inuwa sai inuwa kenan. Farauhu wa raihanun wa jannatin na'im. Allah sa mu cikin su. Wani har a gama yana cikin rana, to wannan fanuhu min hamim wa tasliyatu jahim. Allah tsare mu daga cikin su. Da wannan ke nuna mana falalan yawaita sadaka ya uwa. Wannan hadisi Imamu Ibn Hibban ya rawaito, har kuma Imamu al-Hakim an-Naisaburi. Hadisi ne wanda yake sahihi, ko da a cikin Sahihul Jami' al-Saghir hadisi ne sahihi, shine jerin hadisi na 4510. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، an karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ayyuma muslimin kasa musliman saudan, dukkan wani musulmi da zai suturce wani musulmi da tufafi, ka ba shi riga, ka ba shi wando, ka ba shi jamfa ko malum malum babbar riga da jamfa da hula da takalmi, ka haɗa masa ala uriyin kan wani tsiraici da ya samu kansa a ciki, sai ka ba shi tufafi. Duk musulmin da yawa da uwansa musulmi haka, ka tafi Allah min khudrin janna, Allah zai fitar da shi daga kwarran tufafin nan na gidan aljanna. Khudr jam'i na al-akhdar. Al-akhdar tufafi ne na kayan ado waɗanda suke masu launi, wato za ka iya cewa shuɗi shuɗin launi, ko ka ce wato green kenan, wato me kenan za mu ce kore, koren launi, koren launi shine khudr, min khudr aljanna kenan. Wa ayyuma muslimin at'ama musliman, dukkan wani musulmi da zai ciyar da musulmi ala ju'in, bisa ga wata yunwa da ya samu kansa ciki, ta bana dan masa kalaci, at'amahu Allah min thimaril janna, Allah zai ciyar da shi daga 'ya'yan itacen cikin aljanna. Wa ayyuma muslimin saka musliman ala zama'in, dukkan wani musulmi da ya tanar da abin sha ga musulmi ala zama'in saboda kishirwa da ta dame shi, sakahu Allah min ar-rahiq al-makhtum, Allah zai shayar da shi daga ar-rahiq al-makhtum. Ar-rahiq abin sha tatacce shi ne ar-rahiq, abin sha tatacce wanda bai garwaye da komai ba. Idan zuma ce garwayayya wanda babu wani ruwa a ciki da aka tsula don ta ƙara yawa, ba sukari aka ƙara mata ba, tatacciyar zuma. Idan ruwan ne garariya gare ne ba komai cikin sa. Idan madara ce haka, duk wannan shine ar-rahiq, dukkan abincin da yake saboda tace wasa ba a garwaya shi da wani ba. Idan an ce al-maktum, wanda yake rufe, bayan an yi production din yana rufe, ba za a buɗe ba sai lokacin da za ka sha. Yadda aka ce yan aljanna yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Yusqawna min rahiqin, za a shayar da su daga wani dangin abinci maktumin, wanda tun da aka yi shi yana cikin kwalban arfi ko yana cikin wani arfi, khitamuhu misk, bayan an gama yin abin da za a sanya murfin sa a rufe sai aka sa misk, kanshin wani abu na miski irin da gidan aljanna. Idan ya buɗe kanshin kawai ya ishe shi kafin ma ya fara sha. Idan ya kuma sai kuma wata duniyar kuma daban. Sai ta Allah ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Dan irin wannan masu gasa su gasa, masu tsere yi tsere, fastabiqul khairat. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito cikin sunan, wa fi isnadihi lin, sai dai a cikin sanadin hadisin akwai ta cewa da haka waɗansu malamai suka ce ta fuskar riwayar hadisin a wannan jerin wannan bai inganta daga bakin manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. Amma idan ka bi ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikin hadisi ta iya shiga ƙarƙashin wata aya ko wani hadisin da bai ingantacce. Amma a ce annabi ya jera wannan sentence din a jere bayan wannan bayan wannan wannan bayan wannan, bai tabbata daga bakin sallallahu alaihi wa sallam. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، عن فرقوا حديث لدى حكيم بن حزام الله قال دابري سياسي قال النبي صلى الله عليه وسلم daga annabi da rasul tabbata da shi kala ya ce al yadu al-ulya khairun min al yadi sufla, hannun da ke sama shine mafi alheri sama da hannun da ke kafa. Haka manzon Allah ce, hannun da ke sama mai bayarwa ke nan, hannun da ke sama mai karɓa ke, Allah ba ku Allah ƙarfe ke, hannun da ke kasa ke, Allah ba ku Allah ƙarfe. Hannun da ke sama khairun shine mafi alkhairi min al-yadi sufla, sama da hannun da ke kasa. Wadda abi man annabi na nuna fallan masu bayarwa. An gane ko? Ko ya kenan a saka cikin lissafin masu bayarwa, kada ka kai kullum sai ka karɓa. Kama don ka karɓa wata rana ka bayar mana kai yadda ake ji da an bayar, yadda ka ɗanɗana yadda ake ji idan an karɓa, to kuma ka ɗanɗana yadda ake ji da an bayar mana kuma ko zai so ne wata rana ka jarraba mana. Kuma mun ka so halatta yi wallahi ka mu ai sai wanda ya kiro wa zuciya sa ne shiga aljanna. Duk wanda baya iya ya san rawar zuciya yau ya fi na aljanna, murwar ido na fi na aljanna. An gane ko? Annabi ya ce wabda bi man ta'ul, in ka tashi bayar da kyauta ko ciyarwa, wabda ka fara da man ta'ul, wanda ya zama wajibi ka ɗauki nauyinsa, da matarka da ɗanka, iyayenka guda biyu da suka gajiya sun tsufa, to wannan ka fara da su wajen ciyarwa. Wabda bi man ta'ul, kafin ka kai nesa fara bayarwa a gida. Kar ka zama inuwar gidinya, in ji Bahaushe, na nesa kakaki wanda ke gindin bishiyar baya amfani da sai na nesa. A'a, ka fara da gida sannan daji. Haka ka'idar sadaka take, haka ka'idar ciyarwa take. Shine ma'anar wabda bi man ta'ul. Wa khairu sadaqat, annabi ya ce mafificiyar sadaka ma kana an zahar ginan, abin da aka bayar da ke ɗoriya akan wadata. Ma'ana kar ka bayar da sadaka alhali gidanka ba koki ba, amma in ka gama da dolan rayuwa shine gidanka, ana da abincin yau, ana da na gobe, abin da ya karu a kai sai kai sadaka ne.
Amma yau ba a ci abinci ba, ana jiran ka, ka fita ana jira ka kawo abinci, sai ka samu wani abu wanda zai wadatar da gida, kuma sai kai sadaka da shi. Yau wannan cikin sadaka ce kuma wannan. Gida ana jin yunwa kuma sadaka. Shine annabi yake khairu sadaqati, mafificin sadaka ma kana an zahar ginin, abin da ya karu a bisa ga wadata. Ai ko Qur'ani ya tabbatar da haka. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-af. Sun tambaye ka wai me ya kamata su je cikin dukiya, sai annabi ya ce al-afwa. Allah ce ka kuciyar daga al-afwa, shine rara akan abin da zai kan buƙatar tilas. Wannan rarar dukiya ke. An samu abinci, an samu sutura, an biya kuɗin makaranta, an yi kaza, sauran za a kai banki, sai a ce to ina miskinai. Ya za a kai banki, sai kuma suna da miskinai kuma sai a ɗan yaya ga musu. An gane ku? To daga wannan ne ake ciyarwa. Menene hikimar wannan? Dan kar ya kasance mutum ya dogantar da gidansa ya gina sadaka a waje. Wannan ba sadaka bace ba. Kun ga musulunci yana da tsari kenan. An gane ku? Wa man yasta'fif, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya nemi kame kai, domin al'afaf ko al'iffa shine kame kai, kawar da kai. Kana da kwaɗayin abu, amma yadda kake jin bunƙasar rai da bunƙasar zuciya da fatan samun abin da ke wurin Allah, sai ka kawar da kai kamar ba ka san shi. To duk wanda ya koya wa kansa iffa, kame kai, yu'iffahu Allah, Allah zai tasar da shi da wannan kame kai din. A ce koyo ake yi. Kar ka ɗauka duk abin da ya taso sai ka tambaye wani mai maka, sai ka tambaye wani ɗan uwanka ko wani uban gidanka ko wani abokinka ko wani makwabcinka. A'a, ka riƙa koyawa kanka kame kai. Idan ka koya kanka kame kai, sai Allah ya arzuta ka da wannan siffar ta zanto siffa ta dindindin a gare ka. Wannan kuma siffa ce ta yabo. Dan ba a san mutum makwadaici, ba a san mutum mai zalama. Ba ma za ka yi tsada ba a wurin jama'a. In ka zanto ba ni ba ni da an jama kai wallahi ba da kaza, da an jama kai wallahi ba da kaza, da mutane sun ganka sai su fara bajewa. Ba za ka yi kima ba, ba ma wai wurin sa'annin ka ba, hatta wanda kake kan da su ya kamata su girma ka ba za su girma ka ba. Amma duk wanda yake azizun nafs, an riga an san kai baka dawo ba, gashi kana san abun ba, kana kishirwansa, amma ka kawai da kai kamar Allah bai ruwansa ba. Sai wannan ya fara maka kima da daraja. To wannan kuma koya ake, ba wanda aka haife shi da wannan. Gwagwarmaya za ka yi ka koya, sai Allah ya dakatar da kai. Shi ne ma'anar wa man yasta'fif, dukkan wanda ya nemi ya koya wa kansa kame kai da kawar da kai dangane da abin da ke hannun mutane, yu'iffahu Allah, Allah zai arzuta shi da wannan sifa din ta iffa. Wa man yastaghni, dukkan wanda ya nemi wadatuwa ga barin abin da ke hannun mutane, yughnihi Allah, Ubangiji ta Allah zai wadatar da shi. An gane ko? Duk wannan hadisi ne yake nuna mana. Na farko yana nuna falalar sadaka, kai wanda kake da shi domin ka yi. Na biyu kuma yana nuna falalar kame kai, don kai wanda kake cikin talauci ko buƙata, kada ka roka sai in ka zama halin kakari sai ba yadda ka iya. Wani abu kila ya same ka, amma dan wani abu falalar rayuwa, matuƙar ka samu abin da zaka cika taka abin da aiki na magana ta kare. Annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hidat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari a amince cikin gidansa, gidansa yake zaune, ba a tayar masa hankali da haya an bai notice ba, gidansa yake zaune, mu'afan fi jasadihi, ya waye gari ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba masassara, inda hukuku yawmihi, yana da abincin wannan yinin ko ba na gobe. Annabi ce fa ka'annama hidat lahu ad-dunya bi hazafiriha, sai ka ce an turo masa duniya ne gaba ɗaya, shine sarki, in ga ganshi sai ranka ya daɗe. Kan ƙarshen kissa ce, yana da abincin wannan yinin, amma bai ambaci na gobe ba. Yace kai ka ce duniya gaba ɗaya an mallaka maka ita. Ka waye gari a cikin gidanka, ba ka jin tsoron za a fitar da kai. Ka waye gari kana da lafiyar gabanka, ba ka tashi da mutuwa ko ciwon kai ko zazzaɓi ko typhoid ko malaria ba. Ka wayi gari alhalin kana da abincin wannan yinin, annabi ce kamar an ba ku duniya da abin da ke cikin ta. Mutane nawa suke da abincin shekara, suke da abincin wata shida, amma ba da wadatar zuci. To sai Allah ya hana ka hutu har ka mutu ba za ka huta ba, saboda baka nemi ifa ba, sai ka zanto zalaman ne mai zalama da hadama. To sai Allah ya ta ƙara kunna maka hadama da zalama. Inda za a tara maka kuɗin banki gaba ɗaya, sai ka ji ina ma an haɗo da Lagos. Inda za a kawo maka kuɗin a baka, sai ka ce ina ma a haɗo da na Kaduna. Inda za a baka hannun Kaduna, sai ka ji ina ma a haɗo da na Abuja. Hankalin ka bai taɓa kwanta ba har ka mutu, burin ka bai cika ba. Kai ka tuna cewa tun da aka yi ka dan adam an yi ka ajizi, akwai abin da dole ya fi ƙarfin ka, duk sarautar ka, duk malantar ka, duk kuɗin ka, kana ji kana gani ya fi ƙarfin ka. Wannan ɓangare ne na dan adam taka din.
In ka ga an ce ba da kowace irin matsala, ƙarya ne, ba wannan mutumin da ba da kowace irin matsala. Daga lokacin to ka samu cikin da kai ilahantaka kenan. Allah ko ya tabbatar kai fakiri ne har ka mutu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid yuzawwijukum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Da haka sai kowa ya koya wa kansa wato wadatar zuci. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Dukkan wanda yake ya koya wa kansa wadatar zuci, sai Allah ya wadatar da shi wadatar zuci da wadatar zahiri. Da annabi ya algina min ginan nafs wal faqr faqr nafs. Abin da ake nufi da wadata shine wadatar zuci, ba wai wadata ta kuɗi ba gaba da hannu ba. Sai da kuɗi ba gaba da hannu ko ba ka da wadatar zuci, da haka ba ku kwanta ba ka huta ba. Sai da mutum mai miliyoyi, miliyan 50, miliyan 100, amma ya kwana 40 baya gidansa. Dan girman Allah, wannan kwanciyar hankali ko ta hankali ne? Ita fa tafiya abin da ke ciki akwai wahala, ko arziki kai ta annabi ya ce as-safar qita'atun min al-azab. Amma mutum ne mai miliyan 100, mai miliyan 40, kasuwancin na ƙara haɓaka, ya zama international businessman kenan, ko ina America, Holland, Hong Kong, China, ko ina ana meeting da shi. To lokacin wahala za ta karewa, talauci ke kara samu. Dan me talauci? Mutumin da baya kwana a gidansa, matarsa ba ta ganin sa, ɗansa baya ganin sa, ko kuma kun wannan shi talakan da yake shi ma tun da ƙaramin ma'aikaci da waye, kullum zai je dawo kwana a gida, saboda ma baya da wurin zuwa tun ƙarfe 9 yana gida wani har garin Allah ya waye yana gida. Lafiya lafiya, ya ga iyalinsa, iyalinsa su gaishe, yaran sa ƙananan su gaishe, ba ka da zuwa ko yau barka da zuwa barka a dawo lafiya. Amma kai a kwana 40 ba a ganka ba kowa ba. Ne kwanciyar hankali ne wannan? Kar ku ɗauka cewa wai kuɗi su ne wadata, wadatar zuci ita ce wadata. Dukkan wanda Allah zai wadata zuci, ko ni ƙarancin kuɗin da ke hannunsa, sai ka ga yana hore rayuwa yadda yake so. Hakan za a gaishe fuskar shi cikin annuri, ya kwanta cikin zikirin Allah, ya tashi cikin zikirin Allah. Ya samu ɗan kai na alhamdulillah, da wani wanda kuma bai samu ba. Ya hau mashin baya da kansa, wani ke hau yana tafiya kasa na zubewa. Ba haka ba ne ba? Ko da wani lokaci idan Allah ya ba shi abu, baya hangen waye ke saman sa, sai ke kallon waye ke kasan shi. To wannan shine bawa wanda yake mai yalwar zuciya, wanda zai more wa rayuwa a duniya. Wallahi duk wanda baya da wannan ba zai more wa rayuwa ba a duniya. A ba ka kuɗi, a ba ka sarauta, a ba ka komai, hankalin ka bai kwanta ba. Sai ba akwai ciwon da masu kuɗi kawai ke yawanci hauhawar jini, galibi ba masu kuɗi suke yi ba, saboda ba hutu. Ba hutu, sai a kawo wani abu kamar hutu zai zanto azaba. Yanzu dai ƙarshe dai ai ba hutu irin telefon, ka buga daga nan gurin har zuwa Amerika, har zuwa ina ne, kuma zan wanda ma sai kana da salula. Duk wanda ke da salula cikin mota ko ina ne zai buga. To wani haka ta ko wani bincike kwanan nan, wai galibi masu hauhawar jini yanzu a duniya masu amfani da telefon ko salula ne. Ne ba mun talaka da wannan. Ba can da kuka da ba wai zo ya ji kidan farauta ya ce yau da na shiga rami na ba san ku je ku samu gada ita kuke wani. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، اي الصدقه افضل؟ An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, ya ce an ce ya manzon Allah, wata sadaka ce mafi biciya? Kala, sai annabi ce juhudul muqim, ƙoƙarin mai dan ƙaramin hannu ita ce mafi biciyar sadaka. Talaka ne kifa, amma da an ce ana neman taimako sai ya murza ya murza shi ma ya karkace ya dan zaro ya bayar. Juhudul muqim kenan. Ba wai yana da abin da yau ba wai dukiya gare shi ba, zuciya gare shi. Kasa ko mai zuciya ko mai zuciya. Yana da zuciyar baya kuwa dan kankanin zai ɗauko ya bayar. Annabi ke juhudul muqim wabda bi man ta'ul, duk da haka ka fara da wanda yake filin lokaci yadda shi kafin ka fara baiwa na waje, fara da gida kafin a ce wato ainihin ka bayar waje. To ya zani mu hada wannan hadisi da hadisin da ya wuce? Wancan hadisi ya ce wa khairu sadaqati ma kana an zari gidan, mafi ce sadaka abin da ya ɗauki kan buƙatar yau da gobe ko wannan ko ce juhudul mukil. Idan an ce juhud iyakacin ƙoƙari, al-mukil mai dan kaɗan, wato iyakacin ƙoƙarin da dan abin da yake da shi ɗauka ya bayar. To kaga mu ya nuna kenan kila ma bai gama da bukatun gida ba, amma yayin ƙarfin hali ne ɗauki wani abu ya bayar ba duka ba. Wancan ko yana da ɗoriya akan bukatun gida ya bayar. Yanzu hadisan ba sun san cewa zahiri kamar sun fi karo da juna ba, kowanne kuma ingantacce ne, kuma lallai ne maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su ci karo da juna ba. To amma ne malamai suke cewa, suka ce hadisin farko da yake maganar cewa ma kana an zahari gina, wannan ana magana ne ga wato ainihin a wanda yake wannan layi. Idan dai cikin mawadata ne, dukkan wanda ya bayar da abin da yake ɗoriya akan buƙatar sa mafi fi sadaka kenan.
Idan ko cikin talakawa ne, wanda ya bayar da ɗan kaɗan kansa, wato wannan alayin talakawa shi yake, wanda kuma alayin mawadata shi yake. Kaga hadisan kowanne yana inda yake. Waɗansu kuma suka ce a abin da ake nufi da ma kana an zahar gina a kan gurin wadatar zuci ne, wato shi ne da ya da mutum da nan gurin, amma an fassara wadata a kan gurin dan wadatar zuci ne. Ko dai waɗansu maganganu makamantan waɗannan irin yadda malamai su bi su haɗa hadisai guda biyu don kada su karo da juna. A taƙaice dai hadisin na nuna mana mutumin da yake da ɗan kaɗan ya kamata ya koya wa kansa bayarwa. Wannan shi zai nuna mana cewa ko ya samu da yawa ba zai rowa ba, amma mutumin da yake kaɗan ya zanto ya hana to ko ya samu yawa ko ba zai iya bayarwa. Don koyi kyauta ake san ba a samu kuɗi ba, ba wai sai an samu kuɗi ake koyin kyauta ba, ba za ka iya bayan sai da ka samu kuɗi. Wani hadisi akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito, wa sahahahu Ibn Khuzaimah, haka Ibn Khuzaimah ya inganta shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban wal Hakim da Imam al-Hakim an-Naisaburi. Wa anhu radiyallahu anhu, hadisi ne ingantacce. An karɓo hadisi anhu daga shi Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kale shi قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الله ترى da mutum malaka tabbata gare shi ya ce tasaddaqu, ku rinka yin sadaka mana ya ku jama'a. فقال رجل sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, indi dinarun, ya ce ya manzon Allah, ina da dinari ɗaya, ya zan yi da shi? Qala sai annabi ce tasaddaq bihi ala nafsik, ciyar da kanka tukuna, ai ba maganar sadaka, samu abin da zaka ci da abin da zaka sha da zaka yi sutura tukuna, dinari da yawa zaka ba. Qala indi akhar, ya ce ban da shi kuma akwai wani dinarin. Qala tasaddaq bihi ala waladik, ya ce sai ka bai wa ɗanka, wato iyalin gidanka da ya tafiyar da su kenan. قال عندي آخر، ya ce banda wannan ina da wani dinarin. Qala tasaddaq bihi ala zawjatik, ya ce ciyar da iyalinka, matarka kenan da shi. Wato wannan da wannan kiran idan abincin ya zanto na mutum ɗaya ne, ga kada ɗa ga kada mata, kuma shi kaɗai ka samu na mutum ɗaya. Wa ka ba ɗanka ko matarka? A daidai ne nan da nuna ka ba ɗanka, ita ba gobe ce ba sai ka matar ba. Idan ka samu ƙari na biyu domin sai ka bata. Tasaddaq bihi ala qadir, ai sai ka fara da kanka ne. Tun farko ya ce a farkon hadisi, in na mutum da ya ka samu kanka tukuna, sannan na biyu ɗanka, sannan na uku matarka. Dan da jerin hadisi, tasaddaq bihi ala nafsik, ka ciyar da kanka shine ma'anan sadaka din al-infaq a nan gurin kenan. Indi akar, ya ce ina da wani, tasaddaq bihi ala waladik, ciyar da ɗanka. Yace kala indi akar, ya ce ina da wani. Qala tasaddaq bihi ala zawjatik, ciyar da matarka mana. Qala indi akar, ya ce ina da wani dinarin ban da wannan. Qala tasaddaq bihi ala qadir, ya ce suka ce da yaron gidanka. Khadim asali bawa kenan wanda yake maka hidima. Qala indi akhar, ya ce ban da wannan ina da wani. Qala anta absar bihi, sai annabi ce to kai ka fi sanin kuma ya kamata ka ba, ni dai na jera ta maka na wajibi, to kuma tun da nafila sai an fita da sai ka ga ya dace ka ba. Ma'ana wane ne ya fi buƙata sai ka bai, ko ya fi cancanta sai ka bai. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, haka Imam Nasa'i, haka Ibn Hibban al-Busti, haka Hakim an-Naisaburi. Hadisi ne dai wanda darajarsa al-hadith al-hasan. Wato wannan yana jeranta mana ciyarwa ke. Za ka fara da kanka, sannan kanka, sannan matarka, sannan bawan ka ko yaron gida, sai in ka gama da waɗannan ne sannan sai ka fita waje. An fahimta ko? Waɗansu malamai kuma na kawo iyaye idan sun gajiya. Kullum muna Nana ta wannan saboda galibi za ka samu muna da sakaci wajen kulawa da iyaye. A ƙasar Hausa biyayyar da ɗake wa mahaifi ko mahaifiya shi ne kawai ta ka je ka bukuta baba ina kwana, baba ina kwana, wato ya kai biyayya ta kula ta ƙarshe kenan. A maimakon ya kula me ya buƙatar babansa, me ya buƙatar mahaifiyarsa, ya kula da buƙatar su ta abinci, buƙatar su ta sutura, buƙatar su ta wurin kwana, ya musu ingantaccen wurin kwana irin wanda yake, ya samar musu abinci, ya samar musu sutura, duk sai ka samu wanda suka ci da wannan. To shi yasa in dai kai wa mahaifanka wannan, ana nan kai ma sai Allah ya turo ƴaƴan da kai ma za su gallaza maka irin wannan gallazawa. Ba haka ya kamata kowa ya shiga cikin kar mutum ya sakaci da mahaifi, kar ya zanto kai dole ne kana yaro da kai girma kai wayo kai boko ka samu mukami, ko kai kasuwanci ka samu kuɗi, ko kai ilimi ka samu malanta, sai kai juyin mulki a gidanku. Kaza ko da ya samu sarauta sai juyin mulki a gida. Ma'ana da baba shi ne baba, yanzu kawai kai juyin mulki sai abin da kace a gida ba abin da babanka yake ba. To wannan ta da rashin da'a kenan, rashin sanin ya kamata.
Ka samu takardar shaida ta ƙarshe shi ne profesa, babanka bai taɓa zuwa firamare ba, har yanzu dai baka isa ka canza da shi ne dai babanka. Ba yadda ka iya, kuma dole ka masa da'a. Ko da ka fi shi hango nesa dan saboda kayan gwagwarmaya da zamani da ayyukan gwamnati da mu'amala da jama'a, wannan baya nuna cewa ka raina shi. Har yanzu idan ka zo wani abu sai ka kawo shi a matsayin shawara, ka ba shi dama ya fara cewa idan ya ce ka ji nashi ya dace sai ka bi, in ka ji nashi bai dace ba sai ka ce to ba ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza mana, ka kawo ababe guda uku ka faɗi dalilan ingantuwar su. In mai hangen nesa ne mahaifinka zai gano cewa kaza ne. Idan ka kawo shi kuma sai zartar a matsayin doka, sai zan to har yanzu kai ne kai da'a, duk da tunanin naka ne, amma ka ba shi a matsayin shawara da ta kai kaza kawai za a yi ba, ka ce kawai kaza za a yi, kayi jin mulki a gidan ku kenan, kayi jin mulki a gidan ku kenan. Dole shawara za ka kawo, ai mahaifin kai mahaifiyar kai. To wannan shine abin da dama daga cikin mutane wani ne suke sakaci da shi kenan. Sai mutum sai da yawa yau da cewa ai to yanzu ne yanzu su rikice in da biyo musu ba za ta abin nan ba. Su yi girman Allah, su suka rene ka tun da kai komai ba, tun su ne suka ɗauka ka a duniya su san ka, amma yanzu kuma suna daidai nawa. To wannan ko alama bai dace ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wannan hadisi da aka yi fasarar sa sai zama to suna mun da wani lokaci na ɗan tattauna da wasu mutane.
Wa ina ka je kwana biyu shekaran jiya baka na aka yi tambaya har ba iyaka ina ta ne sai ci gaba shi ne da sun tambaya da ma an ji a wannan gurin. Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Shi ne sai wani yana irin kamar ya ke ci da kuma nama haka yana sha a bakin hanya. To shi ne sai wasu ke muzanta masa cewa ai ya kamata ya kai wa iyalansa, bai kamata ya zama to kana ci kai kaɗai ba. Shi ne sai raha yake cewa idan aka ce na kwanta rashin lafiya, iyalai ma na da mata da ƴaƴan sun kwanta rashin lafiya. To ai ya kamata a fara jinya ta in taso saboda ya zama to in je in samu in kawo musu. Saboda haka ko da na ci wannan ba zai na kai musu ba a gida, ina ganin a wajen Allah ba ni da laifi. Sai ka haka da yake ne ba a samu wani dalili ba, sai aka watsa a jiran haka.
Wannan akwai wani son zuciya na bahaushe shi kuɗin bahaushe ba abin da ke cewa mai nema in baya mai in baya ci wata rana za a nemo shi. Da bahaushe na haka dan saboda ya more shi kadai kuma ka gida ya haɗa su da mai kuka shi kuma ya je waje ya samu lafiyayyen abinci. Ka gama ko bai dace ba. Ya tuna fa cewa abin da ka ciyar da ɗanka, ka ciyar da matarka, hadisi zai wurin gaba. Sadaka ce tamfar ka ɗauki kuɗi ka ba da sadaka za ka samu lada a wurin Allah. Kawai abin da ake buƙata kai niyya. Dan inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Kuma ina ranar mutum ya je sai tsire a bakin titi zan nuna ce menene na burgewa a matsayin titi a bakin titi don girman Allah. Wannan tsire idan ka bar ɗayan nama idan ka bar gaba da gida a yi maka kowane iri ne ba sai a maka ba. Ai ya fi daɗi ku zagaye kwanan da kai da matarka da 'ya'yan da kuna zaune kuna ci, ya fi daɗi, ya fi albarka a kan yin ka cike kaɗai. Kuma da sai a koma wani hadisi na Hausa kuma duk wanda ya ci kaɗai. Idan aka kun kasance wannan hadisi in dai hadisan Hausa shi ne a duk da kuma zai ba iyaka. To kaga wannan dai bai dace ba. A ce dai mutum ya ce idan ma yana son tsirin ne ai kuma mutane gida suna da sha'awa ya koma da ya zo su ci tare. Har kullum kan mutum ya fifi ta son zuciya da kansa a wannan dan wannan abin da yake ci da su ya ba dole rayuwa ba ne wani kula ce. Dole rayuwa shine ne tuwo ko da ba miya. Ba kuma kadara da miya ko da ba nama. Wannan ne shine tilastin rayuwa, amma dole mutum ce ne ko galan da aiki ga nafilar rayuwa. To wannan nafilar rayuwar kaga shi ka riga ka sauke wajibi tuntuni. To wannan nafilar kuma kuwa ta tare mana. Ba iyalan ka ba ne? Wannan shi ne yafi dacewa. Wa alaikum salam. Amma ka za ka je ka samu magidanci, wallahi har ma akwai abun kunya. Magidanci a kuma ya gindin mai shayi, ai wannan wurin gauraye ne, kai mai kike wajen. Sai magidanci na ce na wani gindin mai shayi ko ni magana ko mai tsire. Ai a mutunci za ka kai ka je gida ana maka kwamfuta kana ci. Kana ci kana kwamfuta gaban ya ɗinka mai sai ne.
Kamar misali mutum ne ya wadata, misali yana da kayan amfanin gona. Sai zan ko wani damuwa za ta ne. To sai ya ɗauki wannan kayan amfanin zai sai ne. To sai ya zo ya gaya maka cewa kun misali ya ajiye a wurin kai, sai ya gaya maka cewa ga wata matsala ta taso maka. Amma na so ku ci wannan kayan amfani ya sai. Sai ya gaya maka kamar Kayan ta kuɗi kamar nan wani sai ka fi nuna da kuɗin ko da an sai da amfanin gonan ba zai kai yawan wannan.
Wannan kuɗin ba.
To sai kai saboda iya kuɗin wannan kuɗin sai ka bashi. Sai ka ce ka sayar min kenan yake na sayar ma, sai ka ba shi wannan kuɗin. Ba shi ya zai amfani da kuɗin sai ka ajiye abinci. Lokacin da ya zo kuɗi a nan a darajar da wannan kayayyakin ya tashi. Wato ya zama cewa ya tsada har ya wuce kuɗin da kai ka siya. Idan ka zo ka ɗauka ka sadaka wa mutane fi sabilillah, ko shi gaskiya ne ba ka da wannan ladan wannan sadaka da kai?
A wannan kuskuren fatawa ce, duk wanda yake baka da lada. Kana da lada ne yau. Me ya zai ya haifar da rashin da samu lada din? Wani mutum ne ya da amfanin gona a gidansa, buƙata ta kama shi dole zai sayar. Dan ya wannan buƙatar, sai ya zo kai sai ka sai wannan amfanin gona ka ajiye shi a gida dan kai baka da buƙatar shi ka ajiye. Shi kuma ka ba shi kuma zai je buƙatar sa. Daga baya kuma har wannan abin darajar sa ta zo ma kuɗin su suka karu, sai ka ɗauko aka kawo sai ka ba sarka baka da lada. Wannan hadisin Hausa ne. Dan me za ki kuka ba sarka baka da lada?
Wajen sabon abin yana kawai ya tashi ya kamata ka sadaka ne.
Me waye ce da an bari ya tashi kuma ya zama haramu? Ai babu wani haramci a ko wancan ma galibi da ake faɗa din cewa bai halatta ba ka sai kaya ka ajiye dan ya ƙara tsada ka sayar, ya yi faɗa. Ko shi din ba wancan din ba shi ne itikar ba. Itikar baya zama haramun sai in mutum ya yi da manufa biyu. Wato shine ka sai amfanin gona ka ɓoye nan gaba ka sayar, baya zama haramun sai in mutum ya yi da manufa biyu, ɗaya daga ciki ko biyu. Ya zanto cewa lokacin da ka sai abin ba lokacin kakansa ba ne, lokacin raninsa ne. Kaga lokacin raninsa ba ana da buƙatar sa ba, kowa na buƙata a kasuwa, sai kuma sai ka je ka sauyi dan saboda a ƙara shiga cikin ne cikin matsatsi. To wannan shine haramun. Amma idan ka sai abu lokacin kakansa ka ajiye har rani ya ka sayar, ba wani haramun da kai. Shine kasuwanci. Me ne kasuwanci in ba wannan ba? Kuna tsammanin za a karanta kasuwanci idan ka faɗi kawai? Kakarsa ne a lokacin an kawo shi kasuwa. Dan Allah a wannan lokacin da ka saya da kai ka saya, menene ya fi zama alheri ga shi manomin? Ka saya. Saboda shi manomin ya noma da yawa, ya ajiye na amfanin gida, kuma ya kawo ne sayar a kasuwa. Dan idan ya sayar a cikin samu kuɗin zai canza riga zuwa juma'a, a cikin samu kuɗin da zai gyara gindin gidansa, a cikin samu kuɗin da zai wa ɗansa aure ko ƴarsa aure. Sai ga kasuwa ta ki saya saboda duk an ce haramun ne kar a saya, haka ki saya, shi ne ya amfani da shi. In ya ja gida ya fi ƙarfin buƙatar gidansa, kuma kun ce kar a saya. Sai ya da shi kenan. To a wannan lokacin sayan ki a lokacin ka kasa babu haramci a ciki ko alama. Ko da da manufar dan nan gaba idan ya ƙara tsada ne ka saya, to dama lokacin ka kasa ai kowa san arha ne, kuma kowa ya san rani ya kuɗi zai karu, ba wani haramci a ciki. Amma abin da yake haramun a lokacin rani ana neman abu har ma ya fara wahala, sai ka zo ka yi kasuwa kuma duka sake sayewa ka sake fuskancewa, kana tambayar kuɗin a ce yaya kuɗin masara yanzu, a ce ai naira 80, a kusa ne sai ta kai 120 ma nan gaba. Sai ka ce ka sake ba da kuɗi ka tura yan goyon ka sake sayo maka a kasuwannin ƙauye ka sake jibgewa. To wannan shine haramun. Ya zanto ka sayi abu ne lokacin rani, kuma ya zanto da manufar yanzu haka tsadarsa, amma kana son tsadar ta karu. To wannan ababen guda biyu su suka taru suka mayar da shi zama haramun. Amma idan ka sai abu lokacin kaka yana araha da manufar nan gaba lokacin rani ka fito da shi yana ya dan yi tsada kuma da wancan, babu wani laifi a ciki, babu haramci a ciki. Ka sai kwanan masara lokacin kaka misali naira 30 30, ka zo lokacin rani ka sayar da shi 40 ko 50 50, babu wani haramci a ciki. Wannan shi ne ma asalin kasuwanci, kuma wannan shi ne gata ga talaka. Domin shi talaka wanda yake awo kullum ba zai iya sayan na wata ɗaya ko na wata biyu ba, kullum sai ya je ya ne ya saya. To idan ya kasance daga kaka idan an gama saya ba za a sake sayarwa ba nan da wani zai faru, zai shiga cikin matsatsi. Da haka yana da buƙatar lokacin abu kuma a kawo masa saya, a kawo masa kuma ya rinka saya a hankali a hankali. Abin da za ka zama laifi shine ana da buƙatar su, talaka na buƙata a kasuwa, sai ka je ka sai garra a rasa dan ya kara tsada ka sayar. Wannan shine haram. Kun fahimta da kyau? Amma kawai a ce duk wanda ya ajiye abinci kwana 40 ya shiga haramun, ba wanda ya ce Allah bai faɗa ba, manzo Allah bai faɗa ba.
Malam, kalmar littafin.
Eh, ihtikar taskance abu.
Da manufar ya ƙara tsanani, yanzu na da tsada ko kuke ya ƙara tsadar. Sayan abu ba lokacin kakarsa ba, lokacin ranarsa, shine ihtikar. Duba littafin Muhalla na Ibn Hazm, ka duba littafin Al-Mughni ibn Qudama, ka duba littafin Al-Majmu' na Imam Nawawi, ka duba littafin Az-Zakhira na Imam Shihabuddin Al-Qarafi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya. Ka duba duk wani fikihin duniya, wannan shine abin da ake kira ihtikar. Ka fahimta da girma?
Bayan nan mara akwai wani abu da kuma na hukuma
Shi ne ne.
sun ce ne kayan amfanin gona ɗin. Sun ga fara su yi ma wani da ba za.
Eh, suna ka lokacin da rani zo. Bare-baren na nan cikin ƙaramin hukumar birnin cikin Jigawar ce mun zo mun gabatar da wata a garin ake mana kukan cewa ƙungiyar Kirista na garin har dai garin birnin kudu gari ne na musulmi. Amma Kirista suna da yawan da tattalin arzikin garin yana hannu. Saboda tsari kawai abin da suke yi da kaka sai su je ƙauyuka duk su sai amfanin gona sai zo tsara shi a cikin. Idan rani tsauni ya yi tsauni, kana sayan masara kwano ɗaya ₦80, sai ka rinka sayarwa ₦45 naira, amma a cikin birnin kudu. Sai ka ji kuke ko ne ne zuwa sai ya ji kuke ba ya tafiya da ransa. To wannan tsarin mu a wurin musulmi ya kamata mu yi wannan. Ina ƙungiyar kansu ulama, ina jama'atu masu islam, ina jama'atu zarfi zai kamata sunna. In dai musulmi kamata ya kwana mu din yana hannun mu. Wannan kuma shine zaka zanto duk wanda ba su da abinci, ba su da kuɗi a hannu, ko yaki ake ba su nasara ba. Ko jihadi ba za ka iya ba sai da kuɗi da kuɗi a hannu. Kuma mutumin da ba dawa a lambar na ji na wani jihadi kuma wani jihadi zai ai sai dai sallama kawai. To wannan tsarin ya kamata mu kun dai da aka yi wannan na farko kun dai yana jin za su samu kuɗin shiga dan ba bai zuwa ya su faɗi biyu ne insha Allah ba su faɗi ba na biyu kuma za su taimaka. Dan duk abin da kasuwa misali a ce ana sayar da shi ₦80, ƙungiyar addini ta zo za ta sayar da shi ₦60, ta zage ₦20, dan Allah ba su taimaka ba. Kuma kila lokacin da ta sai abin ta sayi ₦40 40, yanzu ₦20 20 ta kai, sai ga Allah ya sanya wannan 20 20 kan albarka, an yi aikin addini mai yawa. Duk ƙungiyoyin addini ne kamata su yi mana da wannan tsarin. Wato shi yasa muke cewa dole tajdidin karantar da wato tsarin karantar da addinin kansa yana buƙatar wasu, dole sai an koma hadisai da ayoyi a hada da fiqhun a haɗe. Amma akwai abubuwan da hatta da sauran mutum an yi su kawai fahimta. Yanzu da duk wanda ka tambaya aiki ka zai ce ai bai halatta ba ko kwano 40 bai halatta ba ka zai kwana 40 ka shiga za ka shiga jahannama khalidan fiha wai fara a kai dan na ajiye muhimmin faranta ce ya kwana 40 a cikin shiga jahannama ne ne.
Kuma gwamnati da suke yin da suke suke faruwa malam za su yi da kakan ba.
Eh,
Sai su bari kawai sai yanzu abu ya fara tsada a kasuwa, sai su kuma sa wakilai su yi mutane sai su ce abu ya ƙara tsada.
a to kaga wannan
Kuma suna zuwa talakawa ke yawa ba.
eh,
Yawwa, sai su gidan wani wani gina wani kaza, wani darakta wani kaza, har sun yi ba kuma gwamnati. Sai ka gane ma abin da ake ba.
to kaga wannan son zuciya ne. Wato mutane ne ba su san haƙƙin su ba a Najeriya. Duk ɗan adam da ya san haƙƙin su babu jira a riƙe masa mulkin mallaka ne. Kudin karamar hukuma namu ne. Yanzu idan aka haɗu da limamin juma'a da sauran jama'ar gari aka ga ga shugaban karamar hukuma aka ce ga abin a ba su takarda a rubuce abin da karamar hukumar ku take yi, wannan kayan amfanin gona ya kamata ku saya da kaka, kuma idan za ku saya ya kamata ku sayar da rani bayan hantsi ya dubulo da yi talaka ya fara shiga halin da kanuka yi, kuma ya kamata a yi cibiyoyin sayarwa din a wurare daban-daban inda jama'a za su buƙaci shi cikin gari. Karamar hukuma ta yi kantuna masu zaman kanta na cikin gari inda za a rinka sayarwa. Amma abin da kuke na kaiwa wuri kaza, na kaiwa wuri kaza, na kaiwa wuri kaza da rabawa masu hannu da cikin wannan bai dace ba. Ku yi a rubuce dan saboda yadda kinan shi a rubuce a ba shugaban karamar hukuma a rubuce, kuma liman ya karanta masa, a je a gaisa a faɗa, a samu wakilin BBC ya faɗa, a samu wakilin muryar Amurka ga muna da shi a nan masallacin jama'a ya faɗa, a samu waye duk kowa ya faɗa. Dole ne shugaban karamar hukumar shiga sai kansa. Lokacin hukumar juma'a liman ya mako biyu yana mana hukumar juma'a kan wannan, kai mako uku ma mutane suna jin yunwa duk ba sai a jira kowa ba a yi hukumar kan wannan. Kaga idan aka yi wannan tsarin dole shugaban karamar hukuma zai san cewa a lalle waɗanda nake mulka suna cikin san haƙƙin kansu, kuma kimar masallaci za ta fito a idan jama'a cewa a cikin masallaci gatan kowa da kowa ne.
Domin wannan jihadi ne da shafi dukkan al'ummar kasa, hatta wanda ba musulmi ba. Kowa sai gani a ce masallaci ka san ba ne ba gidan sallah ba ne kadai, ya shafi rayuwar tattalin arzikin kasa da abinci da rayuwa da sana'a. To wannan tsarin dole sai mun yi ta a matsayin mu na masu wa'azi da karanta su. Dole ne sai an yi wannan. Nan dole a faɗakar da su. Ko gwamnatin jihar zai sai a faɗa haka. Kwamishinan aikin gona zai faɗa masa yadda kuke raba taki bai dace ba. A ba shi takarda a rubuce, ko muna maka nasiha a matsayin ka na musulmi, ba zagi ba cin mutunci, ga abin da in kayi za ka gamu da fushin Ubangiji, ga abin da in kayi za ka dace da ramar Ubangiji. Muna yi maka wannan dan mu gudu tare mu tsira tare da cin mutunci ba. A ba shi takarda a rubuce. To wanda kuma da takarda ya san kana da kwafi ayi. Ko ifrit ne shi, Allah kalla ko ku samu mutum 10 biyu za su gyaru, duk 10 za ku samu biyu an samu. An ci riba, me zuwa sama ya dace sai ba rai ne ba? Na'am. Eh.
Ya ɗan daɗa kuɗinsa ba wani to amma da ya taɓa na ba kuma kamar
Aiki kasuwanci ba iyakance maka riba ba. Idan ka sai abu ₦50, ka sai da shi ₦100 ko 150 ko 200, ba wanda suke kayan haramu. Babu haramci a ciki. Kasuwanci bai ba ka wani limit na riba da za ka ci ba, a musulunci ba iyakance maka ba. Da haka ba sharadi ba ne dan mutum ya zo da haja sai ya tambaye ka wani ya kafa wajen ya ji riba da zai baka. Nawa ka so a ba ranka da yadda na saya, kai dai mun ciniki nawa za ka saya. Kai dai ka zanto mai gaskiya cikin abin da za ka faɗa. Sai dai abin da aka ce shi mutunci ya zaburar yan kasuwa su haƙura da ƙaramar riba dan Allah ya sanya albarka cikin dukiyar ya fi sama da babbar riba, shi ne magana. Sannan kuma su bambance tsakanin abin da yake dole rayuwa da shinkafa da masara da alkama da gero da dawa da asta da maiwa da dawa da sukari da gishiri da magi da tattasai da tumatiri da manja, duk wannan menene dole rayuwa ne. Amma agogo, atamfa, zanna bukar da manga, wace ce wace ce, wannan ba dole rayuwa ba ne. Dan yadi yayi tsadar sa mai shadda ta tsada ba sai ka dawo ka yadi ne ne. Shadda ta tsada ba sai ka dan tsada ba. Ya ko dan ke biyar ka ta duka ka sa sai da kuma. In kai sallah da shi ba ba? Ya wace dole sai kai kyalli. Ko ne kane ka so. To shi ne aka ce idan abu dole rayuwa ne to akwai da riba ɗan kaɗan shi ne yake. Amma abin da ba dole rayuwa ba na dole rayuwa ne, dan wani dole rayuwa ba dole rayuwa ne, wanda yake buƙatar ya je, wanda ba ya je ne. Shi kenan. Yi haƙuri. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza anfaqat al-mar'atu min ta'ami baytiha ghayra mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat ولزوجها أجره بما اكتسب وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم من أجر بعض من أجر بعض شيئا. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ya kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza anfaqat al-mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ciyar ta bayar da sadaka daga abincin gidanta, ghayra mufsidatin, ba tare da almubazzaranci ko barna ba, kana laha ajruha, tana da ladanta na ta bayar da sadaka, wa li zawjiha bima anfaqat, saboda abin da ta bayar na sadaka din ta ciyar, wa li zawjiha ajruhu, ko mijinta ma yana da ladanta bima iktasaba, tunda shi ne ya kawo abincin. Wa lil khazin mithlu zalika, dan jiran so dan jiran kanti shi ma in ya bayar da sadaka yana da lada, ubangidansa kuma na da lada. La yanqusu ba'dhum min ba'd min ajri ba'd shay'a, sashi su baya sauye ladan sashi. Abin nufi, mai gida ya kawo abinci dan amfanin gida, da matarsa ta dafa abinci wani sai ta bai miskinai, bayan an yi amfani rana na abincin gida sai ta bai miskinai, ko ba izinin mai gida tana da lada, shi ma yana da lada. To sai malamai suka ce wannan sadakar da mace za ta yi a ce ba ta da laifi, tana da lada, mai gida na da lada, dole sai ta samu sharuɗa kamar haka. Na farko, ya zanto tana da masaniyar mijinta, ko ya sani ransa bai ba shi ba. Wannan ko ta san mijinta, ta san in marwaci ne ta sani, in masifaffe ne ta sani, in awanin bai da zalika ne kuma san tsaka tsakiya ne kuma ta sani. To ko abin da ta san in ya bayar za a yi sababi zuciyarsa ba ta su ta ƙyale masa kayansa, ita in ta samu nasu ta yi sadaka, amma nasu ta ƙyale masa. Na biyu, ya zanto abin da za a bayar abu ne wanda ya ɗori kan buƙatar gida. An dafa abinci, galibi da wuya a dafa abinci a ce duk gida an ci, sai aka dafa har ya karu akan buƙatar gida, sai ka ɗauka ta bayar, ko da za a yi musu wannan babu ne. Haka duk abin da kusan in ta bayar ransa ba zai ba ba, babu laifi.
Haka duk abin da zai baya rowarsa, ai akwai abubuwan da za su gane baya rowar saboda kasancewar abin kaɗan bai da kara ya karya ba, wannan babu ne. Amma duk abin da zai rowarsa, za a zo a yi sauƙi da mai gida, wannan almajiri, wannan almajira ta tana sadaka, tana neman sadaka, ki auri shinkafa mudu ɗaya ki bata, wancan sun ki auri shinkafa mudu ɗaya ki wancan sun za ku yi rigima da gida. Ya zo shinkafa yana tsammanin za ta yi wata sai sai ta yi kwana biyu ta kare, za ta yi sati ɗaya ta kare, kun ga dole a yi rigima. To irin wannan baya halatta mace ta bayar sadaka, dole sai abin da sun san ransa ba zai tashi ba. Wani ma zai faɗa mata da ta abu kaɗan, amma kun bayar babu komai, wata buƙata ko babu laifi babu komai. To irin wannan ne ita tana da lada na ta mika, mijinta na da lada na shi ya samo wannan amfani abin. Haka yaron gida shi ma haka ne hukuncinsa, yana da lada na abin da ya bayar ko da ba da izinin mai gidansa ba, in dai ya san mai gidan nasa in ya ji ma ba zai lansa ba zai bashi ba zai damu ba, ya ɗauka ya bayar sadaka. Haka mai tsaron gona ya ɗauki wani abu na amfanin gona shi ma ya bayar ba tare da izinin mai gidansa ba, amma yana da masaniyar ko da ya ji ransa ba zai bashi ba. To shi yaron gidan nan ko mai tsaron gonan nan yana da lada, haka uban gidansa na da lada. Kun gane wannan da kyau? Wato kaga kenan a ce sadaka wani lokacin a iya yadda mutum biyu su amfana da lada, da mai dukiyar da wanda ya mika duk su amfana da lada. Duk wannan na nuna falalan sadaka kenan. Muttafaqun alaihi. Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Qala ya ce ja'at Zainab imra'atu ibn Mas'ud fa qalat ya Rasulullah, wato Abu Sa'id al-Khudri ya ce ja'at Zainab, Zainab ta zo, wato Zainab imra'atu ibn Mas'ud, matar Abdullah dan Mas'ud, ta zo wurin manzon Allah fa qalat tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa, tace yau dai kai umarni da mu yi sadaka. Wata rana ce wannan aka ce ranar idi ne, ranar da annabi ya tara mata ya musu huɗu da ya ce na laika wuta na ga mafiya yawan waɗanda suke cikin ta mata ne, saboda suna yawan bijirewa miji, akwai su da mutunci, galibin suna da mutunci. Inda za ka kyautata wa ɗayan su dukkan kyautatawa, ƙarshe idan kai masa laifi guda ɗaya sai ka masa dukkan alkhairinka, sai ka ɗan da ka iya kuma alkhairin miji. Annabi ki so ku yawaita sadaka dan ku samu tsira gobe kiyama. Sai ta yi sai innaka amarta al-yawma bi sadaqa, yau kai umarni da mata su rinka sadaka. Wa kana indi huliyyun li, tace ni ko ina da kayan ado a walwalo da sadaka da mundaye da menene da menene, ina da kayan ado. Fa aradtu an atasaddaqa bihi, sai so in bayar sadaka. Fa za'ama Ibn Mas'ud annahu wa waladahu ahaqqu min an atasaddaqa bihi alayhim. Sai Ibn Mas'ud ya zo yana riya cewa ai ba wanda ya cancanta ba sadakan nan sai shi da ɗansa. Yaya zan ba su ko ba zan ba su ba? Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah kira da muke tabbata gare shi ya ce sadaqa Ibn Mas'ud, zawjuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqta bihi alaihim. Yace Abdullahi ibn Mas'ud yayi gaskiya, danki da mijinki su ne suka fi cancanta ki bai sadaka, danki da mijinki su ne suka fi cancanta ki bai sadaka. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. To ƙarƙashin wannan hadisi akwai mas'ala da malamai ke siya in ja akai. Kowa ya yarda tsakanin malamai idan mace za ta yi sadaka ta nafila, sadakar ganin dama, ya halatta ta ba ɗanta, ya halatta ta ba mijinta, wannan babu laifi. Amma idan za ta yi zakka fa, zakka ce ta fitar, ya halatta ta ba miji ko bai halatta ba? Sai suka yi maganganu guda biyu. Mazhabar Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal sai suka ce ko alama baya halatta mace ta ɗauki zakka ta bai wa mijinta, su ba su yadda ba. Mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i sai suka ce mun ji mun gani ya halatta ta bayar, shi ba zai bata ba amma ita ta halatta ba shi. Dai idan ya bata ya sauke wani wajibi na kansa na ciyarwa, to ne ce da ita yanzu ya bata zakka, me yake kana bin nan, da haka ba zai bayar ba, amma ita za ta bayar, ita da dole ne ta ciyar da shi. An gane ku? To dukkan su suna jayin jani kan wannan hadisin. Al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik ibn Anas da sauran malaman da suka ce ya halatta ka ba shi zakka, suka ce hujjar su shine wannan hadisin. Ga shi matar Abdullahi dan Mas'ud ta ji ta ce ya halatta ya ba ba, manzon Allah ce da danki da mijinki sun hudun kan baki ba. Sai su wannan malaman suka ce ko da bai san hadisin, wannan hadisin yana maganar sadakan nafila. Dan a ranar annabi ya yi musu wa'azi ne kan sadakan nafila, da haka su suka yi mana maganar sadakan nafila.
Suka ce ba ka ganin larabcin hadisin ba? Sai ce ya rasulullahi innaka amarta al-yawma bi sadaqa wa kana indi huliyyun li fa aradtu an atasaddaqa bihi. Sai ina da kayan ado sun ke son yi sadaka da su. Ba ta sai ba uridu an atasaddaqa minhu, da ta ce daga cikin ne ka sai in fitar da sadaka ya zama zakka kenan, amma in bayar da shi gaba ɗaya to kowa sun sadakar nafila ce kenan. Zakka duka ake bayarwa ko wani abu ne dan Allah ta so min amwalihim, ka ga min ita ko sun ce bihi, wannan ne duka zaka bayar kenan. To kuma kun ga wannan sadakar nafila yake magana akai. An gane ku? To a taƙaice dai sun yi ja'in ja, hujjojin kuna da yawa da wannan hadisin da waɗansu hadisai daban, amma zance mafi inganci ya halatta mace ta bai wa mijinta zakka idan ta fitar. Dama sadakar nafila duk sun yi jima'i ya halatta, zakka din ma ya halatta ta bayar da mijinta, amma sadaka ta tilas zakka shin za ta bai ɗanta? Ba za ta ba ɗanta ba, ba za ta ba ɗanta ba. Kun gane da kyau? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قال الله تعالى mutum tabbata gare shi ya ce la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa, mutum ba zai fice ba yana ta tambayar mutane yana roƙon su a bani a bani hatta ya ati yawmal qiyama, har sai ya zo ranar tashin kiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, a fuskar ta babu ko da tsoka da ta nama, zai tashi fuskar ta ƙwarangwal ranar tashin kiyama. Waɗansu malamai na tawilin wannan hadisi suka ce ba wai zai tashi ba ne fuska ba nama, a abin nufi zai tashi da kaskanci ranar tashin kiyama. Amma dai al'aula shi ya ɗauki hadisi ala hakikatihi, domin al'asr fil kalam an yi mara ala hakikatihi wa la yasaru ila majaz illa li dalilin mujib zalika. Ba a cewa majazi ne, dole ana ɗaukar magana akan hakika. Zai tashi ranar tashin kiyama ba ko tsoka ɗaya a fuskarsa. Muttafaqun alayhi. Na'am.
Malam, wannan
Zai zo nan gaba, zai zo nan gaba insha Allah. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kare ta a gare shi, kare qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man Allah ya da mutum tabbata gare shi ya ce man yas'al an-nas amwalahum takassuran, dukkan wanda yake tambayar mutane dukiyarsu dan shi ne yawaita tashi, kaga da dan buƙata ba kenan, dan ku san mana irin roƙo. Man sa'ala an-nas takassuran shi ake magana, wanda ya mayar da roƙo sana'a, ya mayar da bara sana'a, baya da aiki yi sai bara sai roƙo. Ya roƙi mutane ba dan baya da shi ba sai dan ya yawaita nashi, ba buƙata ce ta tilasta shi ba. To wannan shine man yas'alu an-nas takassuran, dukkan wanda yake roƙon mutane amwalahum dukiyoyin takassuran dan ya yawaita tashi, fa inna ma yas'alu jamran, annabi ce kirko zai ke roƙa. Falyastakilla aw liyastakthir, ko ya kada ko ya karanta ko ya yawaita, ya zaɓa wa kansa ne yake so, ya tabbatar wuta ya roƙa. In zai roƙa da yawa ya roƙa, in zai roƙa kaɗan ya roƙa, in ma kaɗan ce wuta ce, in ma mai yawa ce wuta ce. Dan Allah ka duba wannan hadisi, rawahu Muslim. Wa an ibn Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awwam Allah ya kare da a gare shi, an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah ya da mutum tabbata gare shi, kale yake la an ya'khudha ahadukum hablan, a sai ɗayanku ya ɗauki igiya tasa, sayati bi uzmatin min al-hasabi, ya je ya kawo kan itace guda min al-hasabi na kirare ala zahrihi, a gadan bayan sai ɗauko shi zo da shi, fa yabi'aha ya sayar, fa yakuffa biha wajhahu, dan ya kare fuskarsa ga roƙon mutane, khairun lahu min an yus'ala an-nas, haka shi yafi masa alkhairi sama da roƙi mutane a wadahu aw mala'uhu, sun ba su ko sun hana shi, ko za su ba shi ko za su hana shi. Ka duba da annabi ke cewa ka ɗauki igiya ka je dajin Allah ka tsallo itace, ka yau itacen, ka yau kayan itace, ka ɗoro gadon bayan ka zo ka sayar kasuwa, shi ne maka alheri sama da ka roƙi mutane, ko da za su baka ko da za su hana ka. Wannan hadisi rawahu Bukhari, kaga makura Bukhari ya rawaito shi. Sun girma Allah ina ranar ka roƙi mutane. Wa an Samura bin Jundub radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Samura ibn Jundub Allah ya kare da a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya da mutum tabbata gare shi ya ce al mas'alatu kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu illa an yas'ala ar-rajulu sultanan aw fi amrin la budda minhu. Annabi ce al mas'alatu kaddun, ya ce kun ko kaddun kamar ya kushi ne, Ya kuddu biha ar-rajulu wajhahu, mutum ke ya cikin fuskarsa, mutum mai farce a hannu ya yi ya gar fuskarsa, ba alama za ta bayyana ba, tabo zai bayyana ba, alamun jini za ta bayyana ba, sai haka matsayin munin sadaka yake, mai roƙo ka yake, haka matsayin munin roƙo yake, bara haka matsayin munin sai cikin mutum yana ta karɓar fuskarsa, ba za ka ga tabo ba, to haka ne tashi ranar tashin kiyama duk da tabo a fuskarsa. Illa an yas'ala rajulu sultana, sai dai idan mutum shugaban karamar hukuma ya roƙa, gwamnati ya roƙa, a baitul mali ya zai a bani. Fa'idar musulunci a da duk wanda talauci ya masa yawa, sana'a ta kasa riƙe shi, sai je sai a ɗauko a cikin aljihun gwamnati a bani. Gwamnatin musulunci kenan. Shi yasa manzon Allah ce dukkan wanda ya mutu ga bashi a kansa ga iyali, to iyalin a kawo mu za mu ɗauki nan daga cikin baitul mali, karamar hukuma za ta biya musu kuɗin makaranta har su gama firamare, har su gama sakandare, har su je jami'a. Ya zo a biya masa bashi daga aljihun karamar hukuma ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya. Yace in ko ya bar dukiya to wannan ta iyalinsa ce ba ta yi ba ce ba a bar wa iyalinsa. Gwamnatin adalci, gwamnatin musulunci ce. To sai fa in mutum ya roƙi hukuma ne, ya je ya kai ya je ya yi roƙo a aljihun gwamnati a bashi wani abu, to wannan bai laifi ba. Aw fi amrin la budda minhu, ko ya roƙo dangane da wani al'amari da baya da makawa dole sai ya roƙa. Matsalar rayuwa ce ta taso masa ba yadda ya iya sai ya roƙi wani. Bai mayar da roƙo sana'arsa ba, bai mayar da bara sana'arsa ba, shi ne sai rayuwa ta zo an yi masa gobara ko an yi ko yaron sa ya kwanta a asibiti ba da lafiya, ko matarsa ba ta da lafiya, an rubuta magani ba zai iya biya ba, ko za a yi masa aiki a asibiti ba zai iya biya ba, sai ya roƙa dan ya samu wannan abin a yi masa aiki, da an yi masa ya warke ko yana da aikin sa na yi wanda yake rayuwa da shi, to wannan bai laifi ba. Amma dukkan mutumin da ya mayar da bara sana'a ko roƙo sana'a, to wannan na cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Wato kenan masu roƙo iri nawa ne kenan? Biyu. Ko masu bara iri biyu ne, wanda ya halatta da wanda bai halatta ba. Wanda ya halatta wanda tilasta rayuwa ta sa ya zo ya roƙa, to wannan dama Allah ma ya ce wa amma sa'ila fala tanhar wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum was-sa'ilina wa fi riqab. Wannan duk idan an ba su babu laifi. Amma mutumin da ya mayar da bara sana'arsa, ka san bara da iri iri ce, akwai mai bara wanda ya mayar da ita sana'a, za a ga yana da mashin ana masa kabu kabu, akwai mai gidan haya ma amma yana bara. Akwai kuma wanda shi ya mayar da bara ma wata ibada ce mai zaman kanta da ake samun lada da ita, ita bara ɗin. To kaga wannan duk sun da cikin ƙarƙashin abin da annabi ya faɗa a kan ko wanda shi roƙo yake irin wanda suke roƙo din na wannan sun haɗa laifi guda biyu. Na farko ne suka mai da roƙo ya zama sana'a, na biyu kuma suna zuga mutane da abin da bai dace su zuga shi da shi ba, ko su yi wani roƙo ko su siffanta wani mutum marawaci ne kawai su ce mai hannun kyauta, ko ya san marawaci ne ka sai ya suke yi, an gane ko? Ko su yi wani sakarci a ce dawa da kai birni ne, kaga an mai da kai daji, wai dawa da kai birni ne, ya za a yi kawai dan kaji da daji idan ne zo birni. To waɗannan sun haɗa laifi guda biyu, ƙarya da suke furtawa da kuma roƙon mutanen da suke a ba su wani abu, wanda kowanne zunubi ne mai zaman kansa. Kai ko da abin da suka faɗa fuskar ka ne, annabi ya ce duk wanda ya zo da yabanka a fuskar ka ɗauki kasa ka watsa masa, shine tukuncin da ya ka bashi. Sai ku tara wa fi wujuhil madahina, wanda zai sai yabanka yana kamba maka, annabi ba kuɗi annabi ce ka bashi ba, kasa za ka ɗauka ka watsa masa. Wannan shine abin da annabi ya tilasta ka kai, in ba za ka iya ba kai ragon maza ne to kar ka bashi ko kwabo, ka ƙyale shi ci gaba da ya gama zage ka. Amma salon maroƙa wato sai su tana da yawa a gida, musamman ka je wani ɗaura aure ko menene. Kwanaki an yi ce mun ɗaura aure da Bala Abdulwahab, wani maroƙi ya zo ya zuga ya zuga malaman gaskiya, malaman sunna, masu tsage ta mafi sun masu bin sunnar annabi ke duk da muke banza da shi, zai da muka za mu shiga mota sai ce to annabi ne ba mai ne. Sai ce kai da kuke ko ahli sunna ne dan kurewa annabi ne ba mai ba ne. Duk yadda kai kuma ko sun ga ko na ba wurin ka to wallahi ko su ne kai dan su kai ta maza kar ka bayar ko su ne dan ka dora wani gindi da wannan sana'a.
Kana bin sunnar annabi na ruwan da Allah ne ya baka lada ba sai sun faɗa kowa ya
Kuma ya zama da baya ta ba su da ɓangaren da kuma
To za a yi zaka wannan bara shi dan me da ƙarfin su ne na bara. Da akwai hadisi za mu karanta a babin gaba wajen rabon sadaka da wadawa za a ba sadaka waye bai halatta ba kwata bai. Wannan gobe za mu karanta shi insha Allah. Wannan hadisi ya zo da wata riwaya, annabi ya ce al-masailu qudukun yakdahu biha ar-rajulu wajhahu. Wato roƙo da kuke ji da gani kamar ya kuci ne da mutum ke ya kucin fuskarsa, yana tarawa kansa jini da wato ainihin tabo. Sai ce da man sha'a abqa ala wajhihi, wanda yake son ya zo fuskarsa to ce to sai ya bari. Wa man sha'a taraka, wanda ko yake son ya bar fuskarsa da tabo ita ma kuma sai bar zai je roƙa din. Illa an yas'ala ar-rajulu za sultanin, sai fa in mutum ya je ya tambayi ne mulki ne, aw fi amrin la yajidu minhu buddan, ko roƙo ya sa ya da ya sa ya roƙo cikin abin da ba ya da iko, dole sai ya tambaya. To wannan shine kawai da laifi. Akwai waɗansu hadisai daban waɗanda duk suke magana akan wannan cikin littafin wato at-targhib wa tarhib na Imam al-Munzir. Lokaci da zai isa mu karanto su ba, amma gobe ko ya sai mun karanto waɗansu daga ciki, saboda waɗansu malamai da suke magana a gidan insha Allah, saboda waɗansu malamai da suke magana a gidajen rediyo suna cewa ma a yi bara ma wato kamar ibada ce. To za mu kawo magana daga bakin baban Kasim sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ji hadisi daga bakin annabi ingantattu sun ta hadisai 15 ko 20, dukkan su suna nuna haramcin roƙo ko bara, sai fa in tilas ce ta kama. Sai na ga mutum kawai mai da bara sana'a ko mai da roƙo sana'a, da kai wannan ba zai yi ba. Ko neman ilimi ka je ba a ce ka rinka bara ba, ko neman ilimi ba, amma dai a samu masu ihsan da suke da kai. Imam Bukhari da Imam Muslim kowa ya je neman ilimi wani da amma waye bara a cikin su? Imam Bukhari ba ba su sai ta rinka aikata ta rinka tara kuɗi ta hanyar kiwo da meye da meye ta tara masa domin ne wani malami. In ɗan ka zai je hakan Qur'ani shi kenan sai ka je ka samu malamin zan kawo ɗana a kiyasi dai kila abinci kwanan a wannan buhun masara guda biyu da buhun gero guda biyu da buhun shinkafa guda biyu da buhun sukari guda ɗaya da gishiri da omo idan na kawo wannan zai ci ɗana a shekara, ga shi nan abin da nake so karanta Qur'ani, sai kuma ga taimakon da ya kamata in maka dan kai magana da buƙatar irin ta rayuwa, abin da nake buƙata ɗana ya karanta Qur'ani. Amma kawai ka tara yara kamar garken hawaki sai dai ka ba malam wai ayi mun ba na sadaukar maka fi sadaka fi sabilillah, farfata ta titi, wahala ta titi, da yi karatu ba da zai zama karan mota ina da wannan. Ai asara shi ne karatun addini ba shi ne karatun rayuwa ba, shi ba da imani. Na dalilin wannan rayuwa. In da an samu rayuwa mai kyau ta fuskar karatun allo da irin tura yara waɗansu garuruka, wannan a da an samu tsari da kuma duniya na kwanci da kuma ihsan da cikin zukatan mutane, amma yanzu abin yana buƙatar a sake masa tsari. In aka ci za a wannan tsarin na da, to galibi masu samun karatun a cikin yanzu ba su da yawa.
Gaskiya da malaman ko da kan malamin da yi.
Ba su da yawa. Ko daɗin galibi yawanci masu gambara ɗin nan duk masu karatun allo ne. To kuma aka zo aka samu rikicin da fiye ne ya ƙara karya alkadarin almajirci. To wannan ya kamata za a sake sabon tsari wanda ne gobe insha Allah a cikin karatun gobe za mu taɓa wani abu da ya shafi wannan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai a kira sallah. Ya kira sallah mu an tambaya ɗaya ko biyu sai mu hakura haka. Zai mu yi maganar su ne wani ya zai samu su kuɗi ya kawo wannan dai shi ne. Ya adda da dino, amma da dino ai kowa ya san shi ba sai ka kawo ba. Wannan kai shi ne nan gaba da ga nono ne aka buskarar da shi. Aka yi da nono raƙon aka yi da nono daban na ko mutane ko na yawa makamanta haka, amma da na raƙon ya fi shi yawa. Tambayoyin da ke hannu wani ba wanda suke da alaƙa da karatu. Haka ba ɗaya da za mu sake. Alaikum salam. Kana da alaƙa da karatu? To shi kenan kai kaɗai za mu ansa, kai kaɗai insha Allah.
Abin da shafi sadaka da ake yi, abin da shafi sadaka wannan yana cikin na yau da kullum.
Ba ji ba. Eh.
Shin kyauta tana iya shiga cikin sadaka ko kuma a'a sun suna da wani bambanci ne daban?
Ne.
Kyauta. Kyauta yawa mutum da shiga cikin wani sadaka ake yi yau da kullum.
Na ji da ji. Kyauta daban, sadaka daban, dukkan sun yi tarayya kan cewa abin da ya ka ɗauka ka bayar, amma ya danganci ne kan fata a zuci. Duk wanda kana fata kana da lada. Ka fahimta ko?
Kana ta suke ta kana da lada, kana ta sadaka ta nafila kuma ita ma kana da lada. Inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Ka fahimta da kyau yau. Ya yi haƙuri, sai Allah ya kawo gobe. Assalamu alaikum.